Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, yana ci gaba da shan suka daga jami'an gwamnatin Kano da sauran al'umma bisa tsoma baki kan hukuncin hukumar KNUPDA ta ɗauka dangane da cire signboard ɗin shagon shahararriyar 'yar TikTok ɗin 'yar asalin jihar Kebbi, wato Rahama Sa'idu. A cikin wani faifan bidiyo da ya bayyana a shafukan sada zumunta, Muhuyi ya gayyaci Rahama Sa'idu tare da wasu jami'an hukumar KNUPDA domin bibiyar abin da ya faru. Sai dai salon yadda Muhuyi yake yin tambayoyi ga jami'an na KNUPDA ya sa al'umma da dama na ganin ya ɗauki ɓangare, kuma ya bayyana goyon bayansa kai tsaye ga ɓangaren Rahama Sa'idu. Duk da yake dai a nasa ɓangaren Muhuyi yana tuhumar jami'an hukumar ta KNUPDA ne kan yadda suka cire signboard ɗin shagon Rahman ba bisa ƙa'ida ba, domin ba a bata notice yadda ya kamata ba. A jiya ne aka wayi gari da wani faifan bidiyo na Rahama Sa'idu tana ƙorafi akan an cire mata signboard ɗin shagonta ba tare da notice ko cika ƙa'ida ba. Alhalin ba a san wahalar da ta sha da kuma kuɗin da ta kashe kafin ta samar da shi ba, wanda a ƙarshe ta bayyana cewa ba za ta taɓa yarda ba. An ga rubuce-rubuce da dama daga jami'an gwamnatin jihar Kano wanda suke kira ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf akan yayi gaggawar cire Muhuyi Magaji daga kan kujerarsa saboda yana jawo gwamnatin baƙin jini a wasu abubuwan da yake gabatarwa. Masu sukan suna bayyana cewa goyon bayan irin su Rahama Sa'idu abu ne mara kyau kuma zai iya jawo gwamnatin Kano abin suka daga al'umma. Shin yaya kuke ganin wannan lamari? Kuma wane ɓangare ne suka fi gaskiya? Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fatimatu Bint Ismail daga Aminci TV.